Rayuwar Hasiya kashi na 12. Bayan mahaifina ya masa magana, ban san ko ya yayi da ya koma gida da shi da matarsa ba. Ni dai na san mahaifina ya masa kashedi, sannan kuma ita bata sake zuwa gidanmu domin neman tashin hankali ba. Sannan lokaci na gabatowa domin yin sabon wannan meeting ɗin da aka ce za a yi. Tunda wancan an tashi ba a shirya komai ba, ba a tsinana komai ba, a maganan ko zai kama min gida ko zai bani takarda na. Ai kuwa a wannan satin ne yayyina suka diro ƙasan su biyu, ɗaya ya zo daga garin Yarbawa inda yake aiki, ɗaya kuma ya zo daga garin Abuja. Haka dai mun yi farin cikin ganin su, sun yi farin cikin ganina yanda jikina ya murmure nayi kyau abuna. Sun ji daɗi sosai da sosai. Ai kuwa yayana yake ce babu inda zan sake komawa. Ɗayan yayana da ya samu aiki ta dalilin mijina kuwa har cewa yake, ai wallahi da na koma gidan nan ya gwammace in dai har mijina ma zai ce zai ƙwace aikin da aka bashi ta dalilin sa ne, to gwara a amshe wannan aikin nan, amma babu inda zan je. Mu gani fa yanda na dawo a cikin ƙanƙanin lokaci, yanda jikina ya dawo na murmure, amma kuma irin yanda na sha wahala a wannan gidan, ai wallahi bazan koma ba. Suka yi ta dai magana dai tare da mamana, sannan suka yi min jajen duk wani abubuwan da ke faruwa. Ni dai ina zaune ina kallon su ina murmushi, ina ganin su ina jin daɗi, ina farin cikin ganin su. Matan su ma daga ganin alama kowacce tayi farin cikin ganin mijinta, domin kuwa murmushin fuskan su ya gagara gushewa. Rana bata ƙarya, domin kuwa rana ya zo da za a yi wannan zaman da ake tunanin insha Allahu shi za a samu maslaha. An kuwa zauna a nan inda aka sake maimaita duk wani abubuwan da ke faruwa. Waliyansa sun zo su guda biyu, sannan yayyina biyu suna zaune, ga kuma mahaifina. Wannan karon mahaifina bai zo da wani abokinsa ba, tunda dai ga yayyina a zaune wanda suka kasance su ne waliyaina a lokacin ɗaurin aurena. Da a nan ne ɗayan yayana, babban yayanmu kenan, yake sanar da cewa a gaskiya gwara a raba wannan auren, domin kuwa bazan koma ba. Mijina yayi karaf ya ce shi kuwa ba zai sake ni ba, duk me zai faru sai dai ya faru. Babban yayana ya ce don Allah don Annabi kar ka bari mutuncinka da girmanka da muke gani ya zube a idonmu. Domin kuwa ba za ta koma ba, ko kai ne ‘yarka ce take cikin irin wannan halin, ai ba za ka so ta koma ta je ta zauna ta ci gaba da zuban jini ba. In dai ka san kana son ta da gaske, to me zai hana ko ɗaki ɗaya ne ka kama mata? Mu ba wai muna neman a'a ka kama mata wani babban gida ba ne. Sannan ma kana da halin da zaka iya kama mata gidan nan. Ai kuwa mijina ya ce shi baya son ya raba kan iyalansa ne. Ɗaya daga cikin waliyinsa ya ce ai kuwa sai dai ka canza mata gida. Domin kuwa ko ‘yarmu ce aka ce tana irin wannan halin, ai kai ma ka san da mu ne ma ba za a kai wannan lokacin ba. Wa'innan ma dan ka same su masu haƙuri ne, da wasu mutanen ne ba za su taɓa haƙura ba sai ka saka musu ‘yarsu tun ba a je ko ina ba. Amma yarinya ta yi haƙuri ana neman shekara 2 ana abu ɗaya, ko kai ne ai ba za ka so haka ba. Sai ɗaya ya kira sunan ‘yarsa ya ce ya da ‘yarka wacce ce take cikin wannan halin, ya za ka yi? Za ka ci gaba da haƙuri ne kana biye wa mijinta yana ce ba zai kama gida ba sannan ba zai sake ta ba? A'a, in ka ga ba za ka kama mata gida ba, to ka sakar musu da ‘yarsu ta je ta auri wani can inda hankalinta zai kwanta. Ai kuwa mijina ya ce shi akan shi fa babu maganar saki a lamarinsa. Sai aka ce to ya kama min gida. Sai ya ce to zai je ya yi shawara, duk yanda ya yanke shawara zai sanar da waliyansa sannan su sanar da mahaifina, don kuwa yanzu abokantakansu ya ragu. Shi yasa wani lokaci ake cewa auren zumunci ba shi da kyau, domin kuwa da kayi auren da inda aka san ka, in dai auren nan yayi kyau to zumuncin ku zai ƙaru ne, idan kuma aure ya ɓaci to zumunci ya ƙare. Domin kuwa a yanzu mahaifina da mijina ba su cika yin wani mutunci yanda suka saba yi ba. Shi yasa ma ya ce idan yayi shawara zai sanarwa da waliyansa, su kuma su sanar da mahaifina. Haka dai aka tashi a wannan meeting ɗin, yayyina suka zo suka bawa mahaifiyana labarin abubuwan da aka tattauna a wannan meeting ɗin. Mahaifiyana ta ji daɗi, ko babu komai in ma bai sake ni ba ita dai ya kama min gida, amma ba zan taɓa zama gida ɗaya tare da wannan matan nasa ba, a cewar mahaifiyana. Domin ita wallahi ta yarda matansa ita ce kawai tayi wannan abun. Kawai dai an ce dai babu abin da ɗan adam zai iya maka ne, amma ko ma menene ma ita ce sila, tunda kowa zargin shi a kanta yake. Yayyina suka ce ai wallahi ko su ma sun yarda da cewa ita ce sila, tunda dai kowa zargin shi a kanta, ga ma abu nan ƙiri-ƙiri daga kai ni gida ga abin da yake faruwa, in dai kuma na fita na je wani gurin haka kuma sai ya ɗauke, ai ma ita ɗin ce kawai ba ma zargi ba. Bayan kwana 2 ne Mijina ya turo da saƙo akan cewa eh, ya amince zai kama min gida. Ya faɗi unguwan da ya kama min gida. Ya kama gida, sannan ya aiko da mukullin gidan. Ya aiko da mukullin gidan akan za a iya zuwa a kwashe kayana kenan a kai gidan. Ai kuwa mahaifiyana a wannan ranar ta ji daɗi sosai, domin kuwa idan ka ga fuskanta, da ganinta ka san tana cikin farin cikin wannan nasarar da muka samu na yanda ya yarda zai kama min gidan nan. Haka muka sa ranar da za a je a kwashe kayana domin a kai shi wannan gidan nawa. Ranar da za a je, ba tare da ni aka je ba, matan yayyena ne suka tafi. Suka ce da suka je babu irin maganganun da kishiyata bata faɗa musu ba. Wasu ma sun yi recording ne a yanda take ce, ai wallahi tallahi zuban jini yanzu na fara, in har ban rabu mata da mijinta ba, in aka ga dama a kai ni ko ina ma, in dai ba rabuwa da mijinta na yi ba, to wallahi zuban jini yanzu na fara. Suka yi recording ɗin wannan gurin nan sabida shaida. Bayan sun dawo gida suka playing ma mahaifiyana akan cewa ga abunda fa tace. Mahaifiyana tace babu abunda zai faru da ni sai alkhairi. Ko da aka faɗa wa mahaifina ma, shi ma haka ya ce. Ya ce ai ita ne ta je can, mu da Allah muka dogara ba da mutum ba. An je an shirya min kayana, ya kama min ɗaki irin dai wanda yake gidan shi, domin kuwa ɗaki ne room and parlour da bayi da kuma kicin. Ɗakin kuma dai sai dai bambancin ya fi wannan girma, sannan kuma bambancin wannan kawai wancan na haya ne, wancan kuma gidan shi ne na kanshi. Na ji daɗi sosai domin wannan gidan ma shi ma akwai ruwa, don haka bana da matsalar ruwa, bana da matsalar wuta, komai da komai akwai a wannan gidan kamar yanda yake a gidansa. Haka dai aka sa rana, ranar da zan tafi gidana na yi kuka domin kuwa na yi kewan iyayena. Kukan da na yi a wannan lokacin ban taɓa yin irin shi ba, domin ko ranar aurena da za a kai ni gidana na fari ban yi wannan kukan da na yi ba. Mahaifiyana ma dai kowa dai jiki ba daɗi, haka matan yayyena suka raka ni na koma wannan gidan. Na koma gidan, mijina ya zo a wannan ranar. A wannan daren dai babu wani jinin da ya zo min. A wannan ranar dai an raya sunna, an yi abin da ya kamata. Kamar dai sabon aure haka muka raya wannan daren cikin farin ciki da ƙaunar juna. Duk da na sha wahala ƙwarai da gaske, amma kuma na ji daɗi sosai, ko babu komai yanzu na san na yi aure. Sannan na zo mahaifiyana ta sake min wani sabon gyaran tunda ta san zan dawo gidan mijina a yanzu. Mijina ya ji daɗi ƙwarai da gaske, ya ta sa min albarka yanda ya same ni. Ya sa min albarka sosai, sannan kuma ya sake bani haƙurin duk wani abubuwan da ya faru a baya. Ku kasance tare da ni a kashi na gaba a wannan pejin ɗin. Kar ku manta ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban wannan labarin rayuwar Asiya. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a peji na na Instagram mai suna beautyboss280. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Kar ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun labarai na a wannan pejin.